Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Lamarin Ƙaddarar Aurena kashi na 12. Wanda marubuciya Zainab Habib Mom Islam ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau watan Maimunatu ɗaya da rasuwa, duk da ba wani shiri suke yi da ita ba, amma rasuwarta ta dake shi sosai. Haka yake jin gidan shiru babu hayaniyar kowa. Wanka ya shiga, bai jima ba ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa, ya wuce ɗaki ya shafa mai. Ya sanya riga da wando na jeans, ya yi kyau ba laifi, amma ramarsa ta fito. Kulle ƙofar ya daki kana ya nufi gurin mashin ɗinsa, fita da shi ya waje ya kulle ƙofar wajen, ya tada mashin ɗin ya nufi gidansu. Da sallama ya shiga, babu kowa tsakar gidan, hakan ya sa shi nufar ɗakin mahaifiyarsa. Samun ta yi a zaune da wata yarinya a gaba, aƙalla za ta kai shekara 15, suna hira. Zama ya a kujera 'yar tsuguno ya gaida mama. Amsawa ta yi cikin fara'a tare da cewa ya kasuwa? Alhamdulillah Haisam ya ce. Yana duban yarinyar, wace ce wannan mama? Uwala ce mama ta ba shi amsa. Uwala kuma, Eman yarinyar yaya Halilu a ƙauyen Kano suke zaune, ba lallai ka santa ba. Rabonka da wurin tun kana yaro. Jinjinawa Haisam ya. Mama ce ta ce baki iya gaisuwa ba ko? Washe haƙora ta ce ina wuni lafiya Haisam ya ce. Ya miƙe tare da ajiye wa mama 1000 ya fice. Allah ya albarka ta ce. To ina son yin magana da kai zuwa anjima. To mama Haisam ya ce ya fice daga gidan. Kasancewar ta iya mota ya sa ta tuƙawa a hankali kamar mara jini a jika. Ikon Allah ne ya kai ta gida. Mai gadi na jin hon ya miƙe a guje ya je ya wangale gate ɗin. Afsa ce ta shigo da motar, ko wajen fakin ba ta wuce da ita ba, ta yi cikin gida. Tana shiga falo ta zauna da basa kan kujera tare da cewa maza daga aurenmu har ya fara bibiyar wata shegiya. Matar shi ma bai taho da ita ba saboda ya san abin da ya shirya. Dama ya so wulaƙanta ne. Ta saki kuka mai tsuma zuciya. Haisam ne ya faɗo mata, saurin kawar da tunaninsa ta yi gudun faɗawa wata damuwar. Dafe kanta da ya fara sara mata tai tana ci gaba da kuka. Tana kunna wayarta da niyyar kiran ƙawarta sai ga kiran Abdallah nan ya shiga. Ƙin ɗagawa ta yi saboda a halin yanzu haushinsa kawai take ji, ba ta son jin muryarsa a wannan lokacin. Miss call biyar ya mata amma ko a jikinta, sai ma ƙara fashewa da kuka da ta yi. Zaune take a wajen shaƙatawa, Husna na zuba masa shagwaɓa son ranta. Tunda ta lura da Abdallah damuwarsa ya ji muryar Afnan, ta fara amfani da salon jan hankali tana kashe shi da zantuka masu sanya farin ciki. Ai kuwa gaba ɗaya nan da nan Abdallah ya ajiye waya suna ta zuba soyayya. Sun yi hotuna da yawa a wajen, wani ta dafa shi wani kuma su riƙe hannun juna suna dariya. Daga nan suka shiga motar. A ƙofar gidansa ta sauke shi, ita kuma ta wuce da sauri. Ya fara knocking, mai gadi ne a zamar buɗe masa. Yana shiga ya ce Afnan ta shigo. Eh baba mai gadi ya ce tun rana ta dawo amma. Mai gadi ne ya ja baki ya shiru. Abdallah ya ƙarasa ciki zuciyar shi a karye. Yana shiga ya tura ƙofar falon, a ganin bai ganta a nan ba ya sa shi nufar bedroom ɗinta. Bubbuga ƙofar ya fara yi amma ta ƙi buɗewa. Afi ya fara ƙwala mata kira. Afnan na kwance a kan gado tana duba saƙonni a WhatsApp tana kuka kamar dole. Wani message ne ya ja hankalinta. Buɗewa tai tana duba, hotuna ne sun kai kala biyar. Bata tsaya ƙarasa kallon su ba ta kuma sakin azababban kuna. A sababban kuka. Jiya sautin kukan Abdul ji sautin kukan Abdallah yake yi har cikin dodon kunnen shi, amma babu inda ya iya. Ɗakinsa na ga ya nufa ya dawo hannun shi riƙe da estaraki. Buɗe ƙofar ya yi jikinsa na rawa ya nufe ta.
Ganin tana rawar sanyi kuma tana kuka, ɗaukar ta ya fice da sauri. Ta yi ƙoƙarin hana shi amma ta kasa, kasancewar jikinta babu ƙarfi ko kaɗan. Bai tsaya kiran direba ba, ya nufi motar da ita, ko hijab bai ɗauka mata ba saboda a ruɗe yake, ya nufi asibiti. Da isar su doctor ya nuna musu ɗaki, a nan aka kwantar da Afnan. Har yanzu hawaye bai daina zariya akan fuskarta ba. Abdallah da yake jin zuciyarsa babu daɗi ya dubi Afnan ya ce, ya jikin? Cikin ƙarfin hali ta ce, na warke. Cikin zuciyarta kuwa cewa ta yi, ka ci darajar doctor da ke zaune, da ba don haka ba da babu abin da zai sa na kula ka. Ta runtse ido tana buƙatar hutu, doctor ya ce tare da duban Abdallah. To mun gode, doctor. Bayan an saka mata ƙarin ruwa, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Tunda ta yi bacci ya sauke ajiyar zuciya. Wayarsa ce ta fara ringing, sai da ya kalla Afnan sannan ya miƙe, don a tunaninsa yanzu baccin take yi. Yana fita ta buɗe ido, dama ƙarar wayarsa ce ta tashe ta. Hawayen da suka ƙi daina zubowa ne suka kuma zubo mata, sharewa ta yi tana tunanin halin rayuwa. Shi ko da fitarsa ya kuma bin kiran, suka fara magana shi da budurwar. Ban ji me yake cewa ba ya katse wayar. Komawa ciki ya nemi kujerar da ya tashi ya zauna tare da kallon fuskar Afnan ko ta tashi, ganin tana ta bacci ne ya koma ya zauna. Da yamma bayan sallar isha Haisam ya shigo gidansu mama samun Uwale tana rera waƙa yayi mai kama da ta 'yan ƙauye. Dariya ya sa kawai ya shige ɗakin. Kasancewar mama na sallah ya sa shi neman waje ya zauna yana ƙarewa Uwani kallo. Fara ce doguwa, tana da dogon hanci, sai dai idanunta jajaye ne saboda tana fama da ciwon ido. Kyakkyawa ce amma ba kowa zai gane ba sai wanda ya lura da hakan. Mama na idar da sallah ta kalli Haisam ta ce, har ka dawo, to barka. Uwani miƙa masa tuwo ya ci. Na ƙoshi, Haisam ya ce, na ci shinkafa gidan abokina Abubakar. To masha Allah, mama ta ce tana gyara zama. Dama maganar da nake so mu yi ita ce wannan yarinyar Uwani nake son a haɗa aurenku. Zaro ido Haisam ya yi tare da kuma ƙare mata kallo, tab ya faɗa a cikin ransa, to ni me zan yi da wannan? Ba shi da mai bashi amsa ya sa shi yin shiru. Mama ta fuskanci zaɓin bai yi masa ba ta ce, ba wai ina son cutar da kai ba ne, so nake ka samu nutsuwa, aure na ƙara nutsuwa. Wani na gefe sai ɓoye fuska take cikin labulen gado kasancewar gadon mai rumfa ne. Haisam ya dubi mama ya ce, ko watanni ba a yi da rasuwar Maimunatu ba, ki ce na yi aure yanzu? Sakin baki ta yi tana kallon shi kuma ta yi mamakin maganar, baya yi mata gardama akan cikar burinta, amma yanzu ya fara. Na sani, mama ta ce tare da wayan cewa wannan da kake gani za ta maye ma gurbin Maimunatu, in kuma kana da wacce kake so to ka kawo ta. Baba Haisam ya ce a taƙaice. Ni zan tafi, to Allah ya ba mu alheri, mama ta ce tana riƙe baki. Yau aka sallami Afnan daga asibiti, labari ya isa wajen su momi da anti ba ta da lafiya, hankalinsu ya tashi sosai. Wacce suke kira da anti, wato ƙanwar dadinsu, ita ce ta kira su momi ta shaida musu cewar Afnan tana asibiti, laulayi ya sa ta a gaba. Kowannensu na murna sosai, haka suka nufi gidan. Ba su daɗe da dawowa daga asibiti ba sai ga su momi da anti sun shigo. Da sauri Afnan ta fito daga bedroom ɗinta tana fara'a. Oyoyo anti, anti ce ta ce ‘yar albarka ta tako a hankali, duk tunaninsu cikin ne da ita. Zama ta yi kusa da anti suka fara gaisawa. Ya jiki suka yi mata da kuma cewa da dadinta na gaishe ta, ya gwada lambarta a kashe. Ina amsawa, Afnan ta ce. Ina zuwa, ta miƙe. Momi da anti suka fara cewa masha Allah, dota ta kusa samuwa. Ai kuwa dai haka suka yi ta farin ciki. Jin alamun tafiyar mutum ya sa su yin shiru.
Abdallah ne ya fito sanye da shadda fara, alamun ya yi wanka. Ya sauya kaya da baƙar hula da agogo mai ruwan golden, ba ƙaramin kyau ba. Samun su Momi ya falo ya ji kunya matuƙa da dan bai lura da su ba. Ƙarasowa ya durƙusa ya gaishe su, kana ya ce, "A gaida Daddy." Komawa ciki. Jin ƙamshi ya sa shi nufar kicin, samun ta yi tana suyar dankali da ƙwai. Rungumo ta yi ta baya na cewa, "Haba mai baby, ashe su Momi ne suka zo, shine ko ki gaya mun." Gala masa rara ta tare da janye hannunsa. Tabbas ya san ya yi laifi. Haɗe hannuwansa ya alamun ba da haƙuri. Bata tsaya saurararsa ba, ta zuba abincin a plate ta bar shi a wajen. Samun su ta yi a tsaye da mamaki, ta kalle su ta ce, "Anti, ya na ga kun tsaya?" Anti ce ta ce, "Za mu tafi ne." "A ku tsaya don Allah ku ci." Momi ta ja hannun anti suka fice. Jiyo fitar ya sa Abdallah fitowa da gudu don ya ji alamun kukan Afnan. 20,000 ya danƙa mata a hannu ya ce, "Yi sauri ki miƙa musu. Na yi wa direban magana zai kai su." Da sauri ta fice har sun isa bakin gate ta fara kwala musu kira. Anti ce ta tsaya tare da cewa, "Me ya kai ki fitowa ke da baki da lafiya?" Raurau ta yi da ido ta miƙa anti kuɗin, ƙin karɓa anti ta ce, "Mai muka kawo miki da har za ki ba mu kuɗi haka?" Abdallah ne ya ce, "Don Allah ku tsaya direba ya kai ku." Suna cikin magana suka hango direban ya zo ɗaukar su. Nasiha suka ƙara mata, kana ta miƙe ta miƙa musu kuɗin ta shige gida idanunta cike da hawaye. Tana buɗe gate ta shige da gudu, bata lura da mutum a falo ba, ta wuce da gudunta. Abdallah ya rasa wani laifi ya mata mai girma haka, amma ya sha alwashin yau insha Allah zai shawo kan matsalar. Gado ta fada ta kifa fuskarta ta fara rera kuka, in ta tuno hoton da ta kalla sai sabon kishi ya tashi, ta kuma ƙara volume ɗin kukan. Kwanci tashi asarar mai rai, yau satin momin Sadiq 3 a gidan iyayenta. Sun yi yin Allah wadai da tarbiyyar da ta zaɓarwa kanta. Sukan yi waya da Sadiq amma bata taɓa gaya masa ba ta gidan Abdallah ba, tana tsoron halin da zai shiga in har ya ji wannan zancen. Tun daga ranar in Haisam ya shigo Uwani ɓuya take, wai kunyarsa take ji, shi ko abin haushi yake bashi, ya za ya ce ‘yar wannan facikar ita ce zai aura. Rabonsa da gidan yau kwana 2 kuma bai taɓa tsallaken rana ba, abin ya ba mama mamaki sosai. Ita kanta tana tunanin kamar bata yi masa adalci ba. Yau kowa ke ta shirye-shiryen komawa gida, kasancewar sun samu hutu. Tunda Sadiq yake haɗa kayansa ya ji gabansa ya yi wani mummunan faɗuwa. Bai kawo komai a ransa ba, ya ci gaba da shirye-shiryensa. Lokaci ya tafi, kowa an zo ɗaukarsa, shi kam bai ga walƙiyar motar gidansu ba. Mamaki ne ya ishe shi don dadinsa baya wasa. Wataran ma shi ne ya zo da kansa ya ɗauke shi. To yau lafiya. Ci gaba da zama har aka kira sallar magariba, babu ko alamar wata mota. Mai gadin makarantar ne ya dube shi ya ce, "Yaro, ni zan kulle makaranta, ga shi iyayenka ba su zo ba." Sadiq kan hawaye ne suka zubo fuskarsa dan ya yi ta gwada lambar dadinsa shiru, ta mahaifiyarsa ma a kashe. Ficewa ya ba tare da ya san inda za shi ba, ga shi dare ya fara. Jakar da ke goye a bayansa ya buɗe tare da ciro kuɗi. Za su yi 10,000. Ganin wani an sa hotel ya sa shi sauke jakarsa yana tunanin shiga ciki. To Allah ya sa kuɗin ma su ishe shi. Haka ya kuma ɗaukar jakar ya nufi bakin gate yana kwankwasawa. "Waye?" Mai gadi ya ce daga ciki. "Ni ne," in ji Sadiq. "Ɗaki na zo kamawa." Jinjina kai mai gadi ya kane ya ce, "Yaro, mai rabo ka da gidan iyayenka ka zo wani wajen kwana?" Bayani Sadiq ya yi, mai gadi ya tausaya mishi ya ce, "To zuwa gobe sai ka nemi gidanku ko?" Sadiq ya ce eh, ya shige ya kama ɗaki a kan 5,000. Ɗaki ne rantsatse mai kyau, kasancewar makarantar tasu ba a cikin gari take ba, shi yasa kuɗin hotel ɗin ya yi sauƙi. Bayan ya yi wanka ya fito da ragowar milik ɗinsa da biredi ba tare da jiran abin haɗawa ba, ya hau sha saboda wata masifaffiyar yunwa da ke addabarsa.
Sai da ya cika cikinsa ya yi sallolin da ake bin sa, sannan tunani ya fara masa yawo a kwanyarsa. Yana ta tambayoyi da dama, amma yanzu kam ba shi da mai amsa mishi, don tun da ya zo duniya har ya kai ga shiga makarantu dadinsa bai taɓa bari ya yi fushi ba. Yanzu kam kuka ya fara yana cije labba. Cikin fara'a ya shigo bedroom ɗinta, samun ta yi tana duba fuskarta madubi, kasancewar kanta na kallon abin da ke gabanta ne ya sa shi shigowa kai tsaye ba tare da ya yi magana ba. Kawai jitai ya rungumo ta, a fusace ta juyo da nufin masifa. Kwarjinin da ya mata ne ya sa ta sunkuyar da kai, ɗaukar ta ya ce kamar bebi ya maye wajen zamanta ya ɗora ta a cinyarsa. Wayarsa ce ta fara ƙara babu ƙaƙƙautawa, tsaki ya ɗauka daga can ɓangaren Sadiq ya ce, "Daddy, ka manta tun jiya muka yi hoto?" Da yake shi ma ɗin ɗan duniya ne, Abdallah ya ce, "Ka yi haƙuri, ai na manta, yanzu kana ina ne?" Kuma har ga Allah zuciyarsa ba ta yi masa daɗi ba. Tabbas Sadiq zai iya gano komai a dawowarsa hutun nan. Afnan da ke gefen yaron ya ba ta tausayi ta share hawayenta ta ce, "Mu je mu ɗauko shi zuwa gobe." Duk da zuciyar Abdallah babu daɗi, amma hakan bai kasa sa shi jin daɗin kalaman Afnan ba. Bayan ta yi magariba Abdallah yana masallaci, sai da ta isha sannan ta kunna WhatsApp. Ganin wannan lambar da ta fi kowace ɓata mata rai ta yi saƙonni na ta shigowa, hankalinta ne ya karkata wajen ganin hotuna ne. Wannan karan ta ga abin da ya matuƙar girgiza ta. Hotuna ta gani daga ita sai pant da brassiere. "Inna lillahi," Afnan ta ce tare da dafe kanta da ya fara sara mata. "Na shiga uku, aina na yi wannan hoton?" Duba rubutun ƙasan hoton ta yi ta fara karantawa. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.